Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya ta miƙa makamai sama da 500,000 da ta kama a jihar Legas ga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa. Kamfanin sadarwa na MTN ya baiwa 'yan Najeriya haƙuri bisa ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da ya aiwatar. Gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya na shirin kafa rundunar tsaron haɗin gwiwa da nufin daƙile wanzuwar mayaƙan ISWAP a yankunan. Hukumar Hisba a jihar Kano ta kama katan ɗin giya guda 115 a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Juma'a 15 ga watan Sha'ban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya Kwastam ta miƙa bindigu 1,599 da ƙunshin harsashi guda 2,298 ga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa. Jami'an sun kama makaman ne a jihar Legas yayin da ake ƙoƙarin shigo da su Najeriya. Babban kwamandan hukumar na ƙasa Adewale Adeniyi shi ne ya miƙa makaman ga cibiyar kula da manya da ƙananan makamai ta ƙasa ƙarƙashin ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu. A cewar kwamandan hukumar, hukumar ta himmatu ne wajen tabbatar da tsaron ƙasar ta hanyoyin kula da iyakokin shige da fice, sannan za su ci gaba da sa ido da kuma kula da abubuwan da ake shiga da fita da su. Babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu ya yaba wa hukumar tare da kira a gare ta da ta ƙara haɗa kai da sauran jami'an tsaro wajen tabbatar da nasarar ayyukansu. Daraktan cibiyar kula da manya da ƙananan makamai Janar Johnson Kokumo shi ne ya wakilci wato mai ba shugaban ƙasan shawara, wanda ya ce gwamnatin tarayya ba za ta gajiya ba wajen hana yaɗuwar makamai a cikin ƙasar. Wannan dai ba shi ne karo na farko da jami'an kwastam ke kama makamai da ake ƙoƙarin shigo da su Najeriya ba. Hukumar ta kama mutane wato 11 waɗanda ake zargi da shigo da makaman zuwa cikin Najeriya. Sannan kuma za ta gudanar da bincike a kansu kafin daga bisani ta gurfanar da su a gaban kotu domin ta ci gaba da wato yanke musu hukunci. Kamfanin sadarwa na wato kamfanin kiran wato sadarwa na MTN ya baiwa abokan hulɗarsa haƙuri bisa ƙarin kuɗin kira da data da aika saƙonni da ya yi a Najeriya. Kamfanin MTN ya yi ƙarin kuɗin kira daga naira wato 7 da kwabo 8 kowane minti zuwa naira 13 da kwabo 8. Haka kuma kamfanin ya yi ƙarin kuɗin aikewa da saƙonni daga naira 4 zuwa naira 6. Kamfanin ya ce yana sane da cewar ƙarin bai yi wa 'yan ƙasar daɗi ba, a don haka yana mai ba da haƙuri akan haka. Ƙarin da kamfanin ya yi ya kai da kaso 76 da wato da ɗigo 94 fiye da kaso 50 da gwamnatin tarayya ta amince kamfanonin su yi. Daga wani ɓangare na siyan data kuwa, kamfanin ya yi ƙari da kusan kaso 200. Kamfanin ya buƙaci abokan hulɗarsa na ƙasar da su ƙara haƙuri akan ƙarin da suka yi, wanda suka ce su ma sun yi ne wato sun san bai yi wa 'yan ƙasar daɗi ba. Sakamakon gabatowar watan azumin Ramadan, hukumar Hisba a jihar Kano ta buƙaci masu aikata laifuka da su daina wato da su kaucewa saɓawa laifuka waɗanda suka ci karo da shari'ar Musulunci tare da tuba da kuma komawa ga Allah. Mataimakin babban kwamandan hukumar Sheikh Mujahideen Aminuddin shi ne ya yi kiran a yayin bayani dangane da kama katan ɗin giya 115 a wani samame da suka kai a jihar.
A cikin jawabin da ya yi a yau Juma'a, ya ce sun kama giyar ne a jiya Alhamis a unguwar Sabon Gari a jihar Kano. A cewarsa, wanda suka kama a shagon sun taɓa kama shi a shekarar da ta gabata ta 2024, tare da gargaɗinsa akan ya daina sayar da giya tare da tuba wajen saɓawa Allah. Mataimakin kwamandan ya ce hukumar ba za ta gajiya ba wajen ci gaba da kama waɗanda suke saɓawa Allah, musamman waɗanda suke karya dokokin shari'ar Musulunci. Sheikh Mujahideen Aminuddin wato ya ce ya buƙaci al'umma da su kasance masu wato tuba ga Allah, musamman ganin yadda watan azumin Ramadan ke ci gaba da gabatowa.
Alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a. Dakarunmu na Hizba a ƙarƙashin Intoxican sun fita, sun je aiki, sun je sumame, har suka biya ta Ibo Road by North Road, shagon da ake sayar da giya wanda wancan shekara an kama shi, an mai kashedi, an mai jan kunne, ya alƙawari ba zai sake yi ba. Gashi shirin ya sake fauce shi, ya sake koma sai da barasa, wanda duk abin da aka ce hamra uwar laifi kenan. Alhamdulillah, Allah ya ba mu sa'a, mun kama wajen katan 115, wanda muke ƙara jan hankalin mutane, ga watan alfarma ya zo, ga watan azumi ya zo, ga watan tuba ya zo, ga watan kome ga Allah ya zo. Abubuwan da ake yi wanda suke janyo fushin Ubangiji, da yanzu ne lokacin da ya kamata ka watsar da su, kai taubatan nasuha, ka alƙawari ba za mu koma ba saboda halin da ake ciki. Allah ya duba da shi, Allah ya la'akari da shi, Allah ya gafarta mana.
Hukumar ta ce za ta ci gaba da aikin tabbatar da kawar da dukkanin wani munkari da wato wani abu da ya saɓawa koyarwar addinin Musulunci a jihar Kano. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Assalamu alaikum. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku na gayyatar al'ummar musulmin Najeriya baki ɗaya zuwa gagarumin taron makaranta Alƙur'ani na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض
هو أعلم بما تفيضون فيه، كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات.
Sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa. Nobody born me, I no born anybody.
Katafaren taron karo na farko kenan a Najeriya wanda za a karanta kuma a rubuta littafin Alƙur'ani. Za a yi ne domin fito da darajar makaranta Alƙur'ani na lungu da saƙo da ke ko'ina a faɗin Najeriya, tare da fito da baiwar da suke da ita. Alƙur'ani da ke zama littafi guda da ya tattara dukkanin musulmin duniya waje guda. Taron zai zama alƙibla wajen dunƙulewar musulmi waje guda. Za a yi taron a ranar Asabar 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 da muke ciki, a babban filin wasa na ƙasa wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Za ku iya yin rajista bayan ziyartar shafin na yanar gizo www.nigeriaquranconvention.com. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 13 na rana.
Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce zazzaɓin Lassa ya halaka mutane 70 cikin wata guda a ƙasar. Hukumar ta tabbatar da mutane 358 ne cutar ta kama, yayin da ake zargin ta kama mutane 1,552. Jihohin Taraba, Ondo da Edo na kan gaba cikin waɗanda aka fi samun rahoton masu kamuwa da cutar. Rahoton ya ce cikin jihohi 10 mutum guda aka tabbatar ya kamu da cutar cikin ƙananan hukumomi 58 na jihohin. Sai dai a jihar Taraba mutane 18 cutar ta halaka, yayin da ta halaka mutane 17 a Ondo, sai jihar Edo da cutar ta halaka mutane 11. A Ebonyi kuma cutar ta kashe mutane shida, sai Bauchi da cutar nan ma ta kashe mutane shida, sannan Gombe da cutar ta kashe mutane biyar. A jihar Kogi kuwa mutane huɗu cutar ta halaka, sai Nasarawa da cutar ta halaka mutum biyu, sai jihar Filato da cutar ta halaka mutum guda. Rahoton ya ce kashi 75 na waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar sun fito ne daga jihohin Ondo, Edo, Bauchi, yayin da kaso 25 suka fito daga sauran jihohi guda bakwai. Gamayyar gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya na shirin yin aikin haɗin gwiwa da nufin yaƙar mayaƙan ISWAP. Ƙungiyoyin gwamnonin wato ƙungiyar gwamnonin za su daƙile yunƙurin kafa sansanin mayaƙan ISWAP a shiyyarsu. Gwamnonin jihohin Legas, Ogun da Oyo da Osun da Ekiti sai Ondo su ne suka haɗa kai da nufin hana yaɗuwar ƙungiyar mayaƙan ISWAP. Za su samar da jami'an haɗin gwiwa da za su daƙile wanzuwar mayaƙan a yankin. Hakan na zuwa ne bayan wani zama da gwamnonin suka yi a jiya Alhamis a gidan gwamnan jihar Legas, kuma sun ɗauki matakin haka ne bayan da suka samu labarin wasu daga mayaƙan wato ISWAP sun fara zuwa dazukan yankin. A watan Janairu, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya gargaɗi 'yan ta'addan da ke tserewa daga arewacin ƙasar zuwa jiharsa. A jihar Osun kuwa jami'an tsaron DSS sun kama wasu mutane 10 da ake zargi mayaƙan ISWAP ne. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce ƙungiyar ta amince da aikin haɗin gwiwa domin daƙile yunƙurin mayaƙan, sannan za su yi amfani da dabaru daban-daban domin ganin an baiwa yankunan tsaro yadda ya kamata. Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai sun amince da kasafin kuɗin shekarar 2025 da ya kai naira wato zambar miliyan 54.9. 'Yan majalisar wakilai sun yi nazari akan kasafin kuɗin a matakai daban-daban kafin amincewa da shi a jiya Alhamis. Shugaban kwamitin kasafin na majalisar Honorable Abubakar Kabir Abubakar shi ne ya gabatar a zaman majalisar na jiya. Bayan tattaunawa da kwamitocin majalisar, an kaɗa ƙuri'ar amincewa da kasafin bisa jagorancin shugaban majalisar Tajudeen Abbas. A yayin da a ɓangaren majalisar dattawa, 'yan majalisar su ma suka amince da kasafin kuɗin bayan da Sanata Solomon Olamilekan Adeola, wakiltar Ogun ta Yamma a jam'iyyar APC, ya gabatar da rahoton kwamitin kasafin kuɗin wanda ya jagoranta. Shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya karanta cikakken bayani kafin a kaɗa ƙuri'a. Bayan kammala karanta takardar kasafin kuɗin, Sanata Opeyemi Bamidele shi ne ya gabatar da ƙudurin amincewa da kasafin kuɗin, inda Sanata Abba Moro ya mara masa baya. Kafin wato kasafin kuɗin na bana zai mayar da hankali ne wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar, manyan ayyuka, jin daɗin al'umma, dokokin ƙasa, biyan basuka, ayyukan gwamnati da kuma manyan ayyukan raya ƙasa, inda kowane ɓangare aka ware masa kasonsa mai tsoka. To a yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 17 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.